Wato abubuwa ne masu kama da juna, sai dai sun faru akan mutane daban-daban a wato jihohi daban, a jiha ɗaya ne duka a jihar Kano, sai dai a ƙananan hukumomi daban-daban. Turka ta farko, wani magidanci ne yake tuhumar matarsa da ainihin wato kangare masa dai da farko, kuma ya bi dukkan matakan da zai bi tun daga rashin lafiya da ta yi ta je gida, ya bi kowane irin matakai na ta dawo, ba ta dawo ba. Dukan wasu matakai na ta dawo gidansa a matsayinta na matarsa, ba ta dawo gidan ba. To duba da ya ɗeba tsammani, sai kuma ya buƙaci ta bashi layin wayarsa. Abin da ya faru ta dalilin karɓar layin shine, da ta ƙi bashi layin, ya je ya yi swapping. Bayan ya swapping, sai kuma ya fara ganin sakonnin da bai da su ba. A taƙaice dai ya gano tana da alaka da wasu mazaje a waje, alhalin ba sakin ta yi ba. Abu biyu ne: ko dai tun kafin rikici shiga tsakaninsu tana alaka da wasu, tana soyayya, dalilin ya swapping din layi asiri ya tono, ko a'a, a zaman da ta a matsayin na wacce ba za ta koma ba, ta fara alaka da wasu, tana ganin kamar ita sakakkiya ce yanzu. Wallahu ta'ala a'lam. Labarin yana kunshe da wato darasi. Labari na biyu, shi kuma wannan ya mafi na farkon. Shi ma magidanci ne yake ikirarin cewa wani mutum ya wa matarsa asiri, ya sa ta kangare masa, ta kangare wa iyayenta, ba wanda take ji magana sai shi. Shi kansa mutumin ya masa asiri, ma'ana wancan mutumin da yake zargin cewa ya ce wani mai gidan gona ne ya wa matarsa asiri, to fa bai ƙyale ba, har da shi sai da ya hada. Ita ya hure mata kunne da asiri ta yadda ba wanda take jin magana sai shi, ta kangare masa. Shi kuma a matsayinsa na magidanci yana cewa mutumin ya rufe masa baki, mana ta yadda duk abin da zai da matarsa ba zai iya cewa komai ba. Menene ake cikin waɗannan labaran? Na san cewa za ku so ku ji menene yake faruwa, sannan za ku so ku ji me ƙarin bayanin mu akai. Bari mu saurari wato ita wannan turka-turka, daga baya sai mu wato ƙarin bayanin da za mu yi akai. Yana da matuƙar kyau irin waɗannan cases ɗin mu riƙa ba su muhimmanci, domin kusan in ce cases ne da suka shafi kowa. Matsaloli ne na aure. Kusan in ka je yanzu, masifar da take faruwa yanzu, kamar ka ce wato yana nema zama ɗabi'ar wasu mutane, neman aure kan aure, ko kuma fitintunu na saki. Mutum ya saki mace, musanta ya saka ita abubuwa. A kwanaki muna zaune a bakin wani masallaci, sai ga wani mutum ya zo da takardu na shaidar wato saki, yana neman liman, yana ikirarin cewa an saki yarsa, an zo za a ɗaura aure, ta gama idda. Har an zo ɗaurin aure, sai ga takarda da umarni daga kotu, ba a yi da ɗaura wannan auren ba, an hana shi kansa limamin ya ɗaura auren saboda mijinta na farko bai sake ta ba. Yayin da shi kuma uban yake cewa ga shaida, alƙali ya yi saki, shi kuma wancan yana cewa bai yi sakin ba. To wanne ne da gaskiya a ciki? Ana zargin wani lokacin ana haɗa kai da wasu alƙalan suna sakin ba bisa ka'ida ba, ko dan an ba su abin duniya ko na abu makamancin haka, da dai abubuwa na fitintunu waɗanda suke faruwa. Sai dai Allah Ubangiji ya kyauta. A saurara irin waɗannan labarai za su sa mutum ya taka tsantsan wajen neman aure da ma ya zai mu'amalanci matar a gidan aure. Waɗannan labaran suna da matuƙar ban mamaki. Bar mu saurare su, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
A nan ma dai wani matashin magidanci mai suna Yusuf Sunusi Kurna ya bayyana cewa tun bayan da aka yi wa matarsa aiki a asibiti a lokacin da ta je haihuwa, inda ya tura ta gida domin ta je ta kammala jinya. Sai dai ya yi zargin cewa a wannan lokaci ne wasu suka shiga tsakaninsu, lamarin da ya haifar da matsala a aurensu. Ya ƙara da cewa a yanzu haka ya fara fahimtar cewa yadda kasancewar mijinta a hukumance, hakan bai hana matar tasa mu'amala da wasu samari a waje ba. Yusuf Sunusi Kurna ya ce ya samu wasu muhimman hujjoji da yake shirin gabatarwa a gaban kotu domin neman haƙƙinsa kan wannan lamari.
Abin da ya kawo ni kotu, matata ne suka yi karata akan suna so in saka musu.
Matarka wa?
Ita mai suna Rahama Ibrahim Kurna Gidan Gona, kuma wanda yake mata jagorancin shari'a shine yaya ne a wurin ta, ana kiransa Awal Risala kan mai yanka. Abin da yake faruwa dai, lokacin ta haihu na ɗauke ta na kai ta asibiti, kuma duk wani abin da ya kamata a yi za mata operation, na je na biya duk kuɗin da ya kamata a yi mata. Bayan ta dawo gida, sai ta wasu kalamai wannan marasa daɗi, har take furta cewa za ta kashe ni. Wasu abu da ya dan faru tsakanin su na mata a asibiti. To kuma shi bayan ta dawo gida sai ta yi wannan kalami cewa za ta kashe ni. Kuma sai na kira ɗaya daga cikin wakilanta, na ce to su zo su ji me yake faruwa. Bayan sun zo sun ji, na ce to a ɗauke ta a kai ta gida, saboda wannan furuci da ta ya kamata a ce an zauna an tattauna akan wannan abu. Kuma bayan mun dawo mun neme su duk ta hanyar da ya dace dan mu zo mu zauna mu sasanta, suka ki ba mu wannan dama. Da ƙarshe suka kai ni human right, muka je human right, human right sasanta mu, suka ki yadda, suka kai ni kotun gidan sarki. So daga can muka sake dawowa muka zo wannan kotu. So bayan mun sake dawowa kotu, na karanta mata duk abin da yake faruwa, ta bani biko na kwana 73. So kuma yanzu gashi yau Allah ya kawo mu, ina so za mu gabata a gaban kotu mata cikakken bayani na wannan biko da ta bani. Da na je wurin ta biko, na nemi duk hanyar.
Hanyoyin da ya kamata mu bi na musasanta abin bai yiwu ba. So idan na kira ta a waya ba ta ɗagawa. Na kuma tambaye ta menene dalilin ki na kin ɗaga wayata, ta ita bani amsa. Na ce ta cire layi na ta bani, ta ce ba za ta bayar ba. So shine na je na yi swapping din line, dama nawa ne. Bayan na yi swapping din line kuma sai na samu wasu saƙonni da suke shigo, suka shigo sakonnin nan wanda sun tayar mun da hankali gaskiya. So an na je na riƙe sa matsayin witness da zan zo gabatar da kotu a gaban su, a gabanta. Sakonni ne na soyayya da wani namiji wanda ban san shi ba ma dai. Gaskiyar magana, wannan saƙonni da na gani, akwai ɗaya daga cikin wanda na kira sa a waya, na ce masa, kai baka san mata aure bace wanda kake waya da ita? Dan gudun kar a jefa wani cikin wahala. Buɗe bakin sai ya ce ya san mata aure ce. Nace ai ka samu lamba waya, ya ƙi gaya mun. So amma gashi na je na yi printing out sa computer, na fitar da su dan gabatar da su a gaban kotu. Sannan kuma gashi a text ɗin da aka turo yana shi ma cikin waya dan gabatar da kotu wannan cikakkun hujjoji a gaban ta. Shine abin da ya faru.
Bari mu tafi kan labari na biyu, wato labarin wanda yake zargin wani mutum yawa matarsa sihiri ya kangarar da ita, shi ma ya masa sihiri ya rufe masa baki.
Ni Sha'ibu Aminu nake.
Daga wani gari?
Ƙaramar hukumar Rano. Abin da yake tafi da ni, na gamu da wani ɗan sihiri ne wanda muna zaune lafiya da matata. Ya mana sihiri ne ya danne mini baki, ita kuma ya kauda ita daga kan imaninta da ba wanda take kallo a duniya sai dai shi. Ba ta kallon ni kaina, ba ta kallon 'ya'yanta, ba ta kallon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ta kallon mahaifinta. Shine ya amfani da wannan dama ya taimata shi dindimu daban-daban wanda akalla ta je da ƙwan kaji gidana, tunda shi ina manajan gidan gona ne, sama da 200. Sa'ilin nan ta kiwon kaji, shi yake ɗaukar nauyin kiwon kajin nan.
Ita mai ɗakin?
Ita mai ɗakina. Muna cikin haka kawai muna zaune wajen shekara 20. Ni ba mu taɓa faɗa ba, a taɓa faɗa da ita a gidan nan ba.
Shekara 20 da auren ku?
Ba taɓa faɗa da ita ba ma. To kenan da ta tafi gidansu na bi ta maje dai ƙarshe dai ba a san ma matsaya ba.
Kamar ta tafi gidansu ne a zummar ta yi yaji ne ko?
Ta tafi gidansu a zummar ta yi yaji ne. Bata cimma matsaya ba sai ta huce kotu ta yi ƙara ta, ta gaji da ni, ina da laifin da ba zai faɗu ba. Sai ce to tun da kin gaji da ni kuma ina da laifin da ba zai faɗu ba, ni kuma ban gaji da ke ba. Don haka ki yi haƙuri ki koma ɗakin ki. Ita ke cewa ita ba za ta koma ba. Muna haka dai har sai take cewa ita fansar kanta za ta yi. Ya ce ai ba abin da ya kawo fansar kai. Shine da kana ce alƙalin yake ce mini bikon da ka tambaya kana so ko ka fasa? Na ce
Wato har an je kotun shari'ar musulunci.
An je kotun shari'a, eh. Sai yake ce bikon da kake tambaya kana so ko ka fasa? Na ce ina so. Shine sai na ce ina sai ce da ni ya bani kwana 10. To wannan tambayar bikon fa ita ce shari'a, domin ni dai bai ce da ni komai ba, ban san komai ba. Da muka koma yake tambayar ta kun daidaita, ta ce mu daidaita ba. Sai na nemi izini a gurin sa in sanar da shi wannan makircin. Sai yake ce mini ba ni da izini, ba ni da wata alfarma sai dai in saurari hukunci. Yawwa.
Me ka so kai masa?
Bayani na so masa wannan wanda yi mani wannan, yi mana wannan sihiri, na so in gaya masa abubuwan da yi tana ɗaki na da wajen wannan bukatu da ya mata.
Kai kamar me da me ka lura ya yi wa ita mai ɗakin naka?
Yawwa, a lokacin gaskiya ta zo da kwai wanda ba wai a ma gidan ma mutane duka sun sani. Ta zo da kwai ya fi 200 a guri a gidan nan daban-daban. Kuma wannan kaji da take kiwo takan tura, akwai wani mai mashin ma da take tura idan ba ita ta je da kanta ba ya karɓo mata. Shine abin da ya faru.
Shi wancan mutum wane ne shi?
Shi mai
Shi wanda yake bata kwan?
Alƙasin sunansa. Alƙasin sunansa.
Shi meye shi a garin?
Shi mazaunin gari ne dai, amma dai shi man yana aikin wannan gidan man gona ne wanda yake manaja a gidan gonar.
To dama suna da alaka da matarka ne ko kuma kai da har ya samu damar ma yin magana da ita ko?
Ba su da wata alaka, sai dai wannan gidan gona ita ce hanyar su, hanyar ta wuce a gidansu.
Daga baya an iya faɗa ma me laifin naka?
Mai har yanzu ba gaya mana ba. Har yanzu ba gaya ba.
Kamar shekara nawa da auren ku?
Shekara ta kai 20.
‘Ya'yanku nawa yanzu?
Yanzu dai haihuwar ta bakwai, amma yanzu dai akwai maza huɗu, uku mata, ɗaya namiji. Don ita babbar ma a matan da bana za a yi aurenta. Amma sakamakon wannan ɓacin ran, auren ma ya rushe, yanzu ma mai neman ma ya babari. Yawa to shikenan baya ta yi ƙara da shi alƙalin yayi wannan hukuncin da yake ganin hukunci ne wanda ban yarda da shi ba.
Shi hukunci mai alƙali
Yawa ce ya sake ta.
Shi alƙali.
To shine na ce gaskiya ban saki matata ba ke idan ban yarda ban tafi ɗaukaka ƙara. Na je ɗaukaka ƙara na sami ma'aikacin kotun, shine sai nake gaya ma abin da ya kai ni. Sai yake ce mini sai an je an ɗauko kwafin ɗin shari'a. Abubuwan da tunda ni ba na sani ba.
Buƙaci cewa amma sai na ba da kuɗi 30,000, na kawo 28,000 na bashi. Bayan na koma gida, wayannan tunanukan ya sa dai ni sai dai tsinta kaina ne a gadon asibiti.
Kamar a can baya, me kake iya tunawa tsakaninka yanayin zamantakewa ka da ita mai ɗakin naka misali?
Babu wani tashin hankali tsakaninmu da ita. Babu wani tashin hankali, kuma ba da wanda masu ke rigima. Kuma duk abin da umarnin iyayenta suka bata za ta bi. Amma sakamakon wannan sihirin nasu da kuma gaba ɗaya su ma ta bijire musu.
Ka taɓa yin yunƙurin misali kai da shi ka je ka same shi, shi wancan mutum, ka ji me yasa yake shiga hurumin iyalinka?
Ban taɓa ba. Ban taɓa ba. To ga na gaya maka, ni ma kaina ya mun sihirin dan ya ba zan iya ma a wani akwai lokacin da ba zan iya ambata sunansa ba ma. Ambata sunansa ma ba zan iya ba.
Ita kamar ita waliyanta da suka ɗaura mata aure da iyayenta misali, baka tuntuɓe su ba domin jin yadda za a shawo kan al'amarin?
Yawa, to shikenan, lokacin da na sami sauƙi na je gurin ƙannen mahaifinta. Nake Eh, sai nake tambaye su ko sun ta ba su bayanin abin da ya faru, suka ce ba su ga mana ba.
A nan ranar?
Sai da takarda dai sun ce na sake ta. Shine kwaye wannan kamar yadda nake gaya ma na gaya musu. Suka ce eh, gaskiya wannan zalunci ne wanda ba zai yiwu ba, amma in yi haƙuri ba ta gari sai ta dawo. Ma koma. To da ta dawo na koma, sai suke cewa sun zauna da ita, sun tambaye ta, ta ce ai mun gama komai da ita, na sake ta. Sai na ce to su a fito da ita, gani ga su ga 'yan uwana. Me hujjarta? To abin da ya gagara kenan. Ba ta fito, ya ce ba ta fito ba, ba ta jin maganarsu. To wannan ta sa na je na same na wuce zuwa gurin mai unguwa, nake mashi labari yadda abin ya faru.
Ya faru.
Yawwa. Ya je suka zauna da su, har ma abin da ya zo yake gaya mini sun cimma matsaya. Amma akwai babban wansu baya nan, in je mu zauna da shi. Ni kuma ɗan samu saɓani da shi a baya. Sai na tura masa ɗan uwana. Da ɗan uwana je yake ce masa ai ita yanzu ba shi ba ita, ba ita ba shi. Sakamakon ya fuskanci ba ta da gaskiya, sun fuskanci ba ta da gaskiya, sun gaya mata gaskiya ta ki ɗauka. Da haka kayanta ma yana gidansa, amma ya sa ta kwashi. To shikenan, wannan ta sa na je gurin ƙaninsa. Da ɗan uwana ya gaya mun da muka koma gurin ƙaninsa, domin mun je mu uku, da mun duk zuwan da zamu mu uku muke zuwa. Shine sai shi ƙanin nasa nake gaya masa, yake cewa yayana na sani ya shina, ya ce masa yayansa ya shina, amma ga abin da ya faru. To shine sai ya tura wani, aka kira masa wani daga cikin gidan nasu, yake cewa wane ka san magana nan yadda take, ka san yadda take? Ke ce ai ya shina. Yace to ita da wa suka je kotu? Yake ce ai ita kaɗai ce. Ce to ka san shari'a yanzu ba dukka ne alƙali yake tsayawa ya tsakani da Allah ba. Kana ba shi kuɗi zai ma abin da kake so. Don haka wannan abun magana ta gaskiya ba magana ce ta Allah ba. Ba haka Allah ya ce ba, don haka kuma za a yi abin da Allah ya ce. Yi muna alƙawarin mu je mu dawo don su zauna da 'yan uwansu. To muka je muka koma, yake cewa ba su gama zama ba. Da muka shi ne sai daga ba sai na ni kaɗai da sassafe haka, sai yake ce na tadda su suna cikin shu'uni, amma in bari mu dawo gobe. To washe gari da muka koma mu uku dai kamar da muke zuwa, ya fito yake ce mini dukkansu wanda yake da ruwa da tsaki ya biya gaya musu. Don haka da safe Allah ya kai mu zan zo. To amma da daddare wannan yayan matata ta je gurinsa, ta ce ba za ta yi wannan zama ba, kuma kada ya sake ƙare mata magana za ta ci mutuncinsa. Don haka daga nan Magana ta ma ba ta buƙata.
Wato magana taka ma ba ta buƙata.
Ai ambata sunana ma ba ta so. Sakamakon wannan sihiri. To shikenan, bayan mun koma gida kwana 6 kawai, wancan babban wan nasu mai cewa ba shi ba ita, sai ya zama ya ɗaura mata aure da wannan da ya mana sihiri.
Yanzu misali, kai me kake zargi? Kana zargin akwai wani abu mai kama da haɗin baki ne ko wani abu makamancin haka?
Eh to ai haɗin baki ne mana.
Tsakanin wa da wa?
Tsakanin ita da shi.
Shi wa kenan?
Shi Alƙasim. Tunda shi ya mata wani sihirin kuma har suka je ga ta kasance da yin ƙarata tare kuma da yanzu sun yi mata wannan bukatu, kuma ga yanzu har shi wannan ma ya ɗaura mata aure.
Daga lokacin da alƙali ya ce shi wato ya sake ta da lokacin da aka ɗaura auren, an yi kwana nawa tsakani?
Gaskiya Ai za a yi, ya kai ma shekara guda, ya kai shekara tunda a lokacin ta tafi Kaduna, ɗaya da ta kai wata 4 a can.
To a halin yanzu Alhaji, kai ina matsayin ita mai ɗakin naka a gurinka yanzu?
Ni matsayinta a gurina, tunda dai ga abin da ya faru, addinin Musulunci bai yarda da mace sihiriya da wani mijin tana ɗakinsa ba.
Ka yadda yanzu ka sake ta ko kuwa?
A'a, har yanzu ina nan akan ban sake ta ba. Ai ban sake ta ba. Inda babu hujjar shika.
Wato kai kana ganin yanzu an ɗaura aure akan aure?
An yi aure akan aure, gaskiya ne wannan.
Yanzu me kake buƙata hukumomi su maka?
Yanzu abin da nake buƙata na farko dai, ni kaga ga halin da nake ciki na don na matsayina na mutumin karkara, a damuna na ko so ɗaya ma ban je gona ba sakamakon rashin lafiya da wannan damuwa. Shine ni ba da yanda zan iya ƙarasa, amma nake ne ga hukuma da ta taimaka ta shigo cikin wannan lamari don a bi min haƙƙina.
Ta yan masu kallo, Allah muku rahama, bayan saurarar wannan turka-turka da waɗannan abubuwa da suka faru marasa daɗi a tsakanin ma'aurata, wanda har ya fito duniya tana ji a yanzu, wanda wannan ba abu ne mai daɗi ba. Yana da kyau mu nazarci wannan al'amari, mu duba menene ma yake haddasa yawan faruwar irin waɗannan fitintunan. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, me yasa idan irin waɗannan fitintunan sun faru ake kasa samun wani daga cikin dangi wanda zai iya shawo kan matsala? Abu na biyu kenan. Abu na uku, menene zai magance mana irin waɗannan fitintunan? Abu na farko, abin da yake janyo yawancin irin waɗannan fitintunan abu ne da za mu iya alakanta shi da abubuwa guda uku. Abu na farko shine rashin tsoron Allah. Kowa riga ya san cewa idan da tsoron Allah, ai mutum ba zai riƙa ƙoƙarin alaƙa da wata mace ba, ita ma ba za ta taɓa yadda ta alaƙa da wani ba sai da tabbacin cewa babu aure a kanta. Misali, ko da namiji ya ji cewa ga wata mace da mijinta sun rabu, ya ƙi sake ta wata kaza ko ma shekara, domin akwai wanda za ka ga ya ɗau shekaru bai yi sakin ba. To idan ya tabbatar ba sakin aka yi ba, to ya guji wannan mata. In dai babu wata shaida cewa an saki wannan mata, dole ya guje ta saboda gudun fada cikin hurumin Ubangiji subhanahu wataala. Yayin da ita ma idan da tsoron Allah, ba za ta yi ƙoƙari ta ɓoyewa maneminta cewa fa har yanzu mijinta bai sake ta ba. Za ta tabbatar masa da cewa ita fa mijin nan nata bai sake ta ba, da haka ita yanzu still tana ƙarƙashin aure ne. To amma matsalar da take faruwa, rashin tsoron Allah ya sa ana ɓoyewa. Yayin da su matan sukan ɓoye wani lokacin, shi ma kuma manemin wani lokacin sai ka ga ko ya sani sai su ci gaba da tafiya haka. To idan shi fa ya riga ya san cewa bai yi saki ba, yaga kuma ga wani yana alaka da ita, zai ke kallon haka a matsayin me? Wani yana neman matarsa ne kawai. Sannan idan abu har ta kai ga ya san bai saki ba, ƙarshe aka je aka bi ta hanyar wani alƙali, alƙali ya saki ba bisa ƙa'ida ba, domin ƙa'idojin alƙali ya saka matakai ne daban-daban. Shine wato sai ta kai ga matakin wato miji an bi matakai na tabbatar da cewa danna haƙuƙuwanta, an bi matakan nasiha da gyara, bai gyara ba, abubuwa sun faskara, alƙali zai iya saka. Ko baya nan ya fi watanni 4 bai dawo ba, ƙarshe ila'i kenan, ya daɗe bai dawo ba, ƙarshe kuma lokaci wata 4 ɗin nan da aka ba da a shari'a ya ƙi dawo, alƙali na iya saka masa. Amma matsalar wani lokacin zaka tar wato da waɗannan matakan ba. Da jima wani mutum ya taɓa kokanta min, ni da shi gaba da gaba yake tambaya ta, yake kokanta min cewa ya yi tafiya wata ko 4 zuwa 5, sai zo tarar matarsa ta yi aure. Matarsa kyakkyawa ce kamar da ya faɗa, ana buga misali da ita a ƙauyensu wajen kyau. Wani Alhaji mai kuɗi ya gani yana so, sai suka haɗa kai da wani alƙali aka kashe auren. Bayan an kashe auren, ta ji ta auri wannan alƙali. Yace yanzu kes ɗinsu yana kotu, shi ma alƙalin ya yi ƙararsa. To ga rashin tsoron Allah shine tushen yawaituwar irin waɗannan abubuwa. Da haka nasiha da muke wa mutane a wannan lokaci, yana da kyau irin waɗannan matsaloli a duba su da kyau, kowa ya kansa faɗa. Wanda ya san cewa wannan matar ba sakin da aka bai, kiyaye ta. Farko mutum, mu daga ɓangaren maza, namiji wa kansa nasiha ya duba ya gani. Duk inda mace ta kai da kyau, Bahaushe na cewa in ka ga budurwa bana da kyau, ta faɗi ta fita. To a yanzu a 'yan matan banan ma wata ta fi wata kyau. Zaka iya zaɓin irin zaɓar duk irin macen da kake so ka cakare ka ƙura a daka, amma ta nan barjik, duk abin da take takama tana da shi na kyau, akwai irin ta, akwai waɗanda ma sun fita. To dan me zaka tafi kana neman macen da baka da tabbas ɗin an sake ta, yayin da wani lokacin ma kana da masaniya cewa wannan matar da aurenta, kuma ka riƙa lissafi kana kulle-kulle da zaka aura, har ta kai ga kana iya sihiri dan ka raba? Farko abin da ya kamata ka fara tunawa, aibin ita wannan mata. Duk abin da aka ce ya shiga kasuwa, wani ya siya ya riga ka amfani da shi, darajarsa ta sauka. Ko da a ce sakakkiya ce, wani ya saka, ai ba darajar ta ɗaya da budurwar da zaka je ka auro sabuwa fil ka bare buɗe a leda ba, kamar da Bahaushe yake faɗi.
Ko yanayin buƙatar wajen sadaki da yanayin auren ai ba ɗaya ba ne na tsakanin bazawara da wacce take budurwa ce. To a irin wannan yanayin kai ma kanka faɗa. Yaushe za yanzu wannan da ake cewa matar shekara su 20 da aure, macen da ta yi shekara 20 da aure, kai ka san komai ya tafi. Komai ya tafi illa masha Allah. Tana da ya budurwa da ta isa aure. A wanda a irin wannan lokacin zai iya zuwa ya nemi yar ma ta cikin ta a matsayin wacce zai iya aura. To amma ka tsallake yan mata masu jini a jika waɗanda za su biya ma kowace irin sha'awar ka, ka aure mace tsohuwar mace, ka tafi kana alaƙa da tsohuwar mace wacce ta shekara 20 da aure. Me kake nema a jikin macen da ta yi shekara 20 da aure wanda ba za ka samu jikin 'yan mata ba? In zaura nema akwai sauta ga wawa da sakin wawa, duk ga su nan. Ka san Bahaushe in ya ce sauta ga wawa, macen da mugun halinta ne ya koro ta daga gidan miji, wawa ya je aura. Shi kuma sakin wawa, tana da kyawun halinta, ta isa mace, tana da komai na nagarta, wawanci yasa ya saka. Ala ayyi halin, in ma zaurawa ne, ga sunan kala kala masu jini a jika, yarinya wacce take bata gama sussukewa ba, ka je ka bata kanka lokaci har ana zargin kayi sihiri akan macen da ta sussuke cikin shekaru 20, tsohuwar mace. Don haka gaskiyar magana, ya kamata maza su yi wa kansu faɗa a wannan lokacin da mata suka yi yawa, ga sunan suna ba da kansu a social media a zuwa aura. Duk inda ka je yanzu hotunan su ne, ga su, Allah taimaka a zuwa aure mu, a taimaka a aure mu. Za ka kamar wasa suke, kamar comedy suke, wala da gaske suke. Kana magana wata za ta ce char, me kana cewa kullu ta ce chess, kana magana wata carab za ta riƙe ka, ka samu jan aure. Saboda aure maza suna tsada, suna wahala. Daka gidadanci ne zai sa namiji ya riƙa lissafin ya za a yaro ta mace tana gidan miji, tana gidan miji, bayan kuma ga mata nan birjik a titi. Zaka wajibi ne namiji wa kansa faɗa, ya nazari da kyau da kyau, ya kaurace irin waɗannan abubuwa. Yayin da wani lokacin abin da yake haddasa fitinar daga matan ne. Shi namiji kullum ka iya kallon shi, in ka kwatanta da mace, shashasha ne. Namiji duk kaifin hankalinsa, kamar da annabi ya siffanta, fa ma ra'aytu naqisatu aqlin wa dinin aghlaba li rajulin dhi hazmin min kunna, aw kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ban ga mutum mai raunin hankali da addini ba wanda kuma yake rinjayen mutum mai hankali, cikakken hankali, a ce ta rinjaye shi, ta sa ya abin da ba shi kenan ba irin mace. In banda haka, yaushe za ka tafi kana neman tsohuwar mace, ga yaran mata nan a titi ba su da aure, ita kuma wannan da mijinta, har a riƙa cewa kai asiri? In yayi asirin ma kenan. Dan wasu na duba comment section suna cewa ba wani asiri, kuɗi ya nuna. To ka je ka nuna kuɗin akan yan mata mana, manya manyan yan mata ga sunan. In kana son kwailaye ga sunan, idan manyan yan mata kake so ga sunan. Akwai budurwar da saboda cikar sura tana wa tufar da ta sa barazana. Duk wata sura da ɗa namiji yake sha'awa, tana halitta tana barazanar tarwatsa wannan tufa ɗin. In ta zo za ta wuce a layi, sai dai tsoron Allah kawai sa mutum ya kau da kai saboda cikarta. Ka je ka nemi irin waɗannan 'yan matan. Ka ƙyale macen da nonuwanta suka zube, fuskarta ta yamutse, komai da sai da 'yan dabaru ake yi. Haka jefa kanka a cikin bala'in da ƙarshe abin kunya ne kan abin kunya. Sannan shawarar da nake ba irin waɗannan, idan ka aura, inda matsalar take, in ma ka aura, abin da ta yi maka da wannan ta yi wa wancan da kai, kai ma shi za ta ma. Yanda ta kashe aurenta ta dalilin ka, to wancan ma kai ma haka za ta kashe aurenka saboda wani. Duk macen da tana gidan wani take sha'awar ta kashe aure ta auri wani, to tana da sha'awa ne ta irin wannan rayuwar. Kai ma in kun yi auren, abin da za ta yi maka kenan. Da haka wannan nasiha ce da ya kamata mutane su ɗauka. Wannan game da me ya janyo haka take yawan faruwa. Na san wayoyin hannu suna cikin dalili. Lokacin da ba wayoyin hannu, irin waɗannan fitinan ba a ce babu ba, amma ba su yawa kamar haka ba. Amma wayar hannu da ta yawa, hanyoyin misali tsakanin mutane cikin sauƙi ba tare da an sani ba, hanyoyin tattauna ta muna hanyar munafici ta yi yawa. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma game da menene yasa idan irin waɗannan fitintunu sun taso dangi ba sa iya magancewa, magana ta gaskiya, dalilai ne da yawa. Dalili na farko, galibi zaka samu irin wannan macen tuntuni dama kangararriya ce. Duk macen da aka bari ta girma, Bahaushe na cewa ice tun yana ɗanyi ake tankwasa shi. Tun tana yarinya ba mai gaya mata a dangi ta ji, an shagwaba ta, sai abin da take so take yi. Ba wanda zai juya ta. Duk yanda ka kai da tunanin cewa ta gyara fa, ba za ta gyara ba. Eh, wannan yana cikin dalilin da yasa tun tana budurwa tana yi, bayan an yi auren ma kuma ba wanda zai gaya mata. Da sannan iyaye suna taka rawar gani ta wannan fuska din, ma'ana fuskar shagwabantawa. Namiji ko saɓani suka yi da mace, sai ka ga iyaye kullum bayan ta suke goyo. To Bahaushe dama yana cewa duk wanda bai sa ɗansa kuka, wata ran sai ya sa shi kuka. Duk saɓanin da za ta yi da namiji, kullum ita ce mai gaskiya. To kaga tunda haka ne, duk abin da ta aikata ta san iyayenta ba waɗanda za su tsawatar mata ba ne.
Da haka wani na cikin dalilan da suke sawa dangi su zo su ta fama su kasa yin nasara, saboda tun farko an gina ta akan ba mai gaya mata a dangin. An nuna mata haka, ta gina akan duk abin da take so shi za a mata. Abu na uku, ta za a mu kawo shawo kan wannan matsalar irin haka ta daina faruwa? Na ɗaya shine a ji tsoron Allah. Abu na biyu, abin da zai magance faruwar irin waɗannan cases ɗin shine wato mutane su riƙa tuna arahar da mata suka yi a wannan lokaci. Idan namiji yana kallon mata sun yi tsada, to zai ke yin irin wancan abin. Ba mata sun yi araha sosai, ba ina nufin wulaƙanta mata ba, amma dai ina faɗi ne don mazan da suke da irin wannan tunanin su waye. Domin na fahimci wasu akwai ƙarancin wayewa, mutum har ya iya ɓata lokaci akan matar wani wai ta fito shi ya aura, ya dinga jifa, wai jifa. Wannan abin kunya ne. Duk yawan matan na ai wayewa ya kamata kai, wayewa ya kamata kai. Me za ta zo ta yi maka? Ta yi shekaru 20 da aure, tana da ya katuwar budurwa ta isa aure a lokacin. Ayo irin wannan kyautuwa a ce ko wucewa ta zo a titi, in ka kalle ta ka kau da kai, dan ba abin da za ka yi sha'awa a wajen macen da ta kwashe shekaru 20 a gidan miji, komai ya zube, ya kake sha'awa a jikinta? Da haka daga cikin abin da zai magance waɗannan matsalolin, mutane su sani cewa wanda ba su sani ba yau su sani. Yawa, aure yana nan, ko ina ka je zaka yi shi. Mata ga su nan burjik, ka zaɓa ka darje kawai shine mafita. Amma ka tafi ka ce sai ka raba wani da matarsa dan ka aura, to kai ma an ka aura ba zaman lafiya zaka yi da ita ba. Allah sai ya cire ma farin ciki na zaman lafiya da ita wannan mata. Ita ma ɗin tana ganin cinyewa ce, yanda ya auro ki ya zuga miji ki kika kashe aure, to ke ma haka bayan ya aure ki zai je zugo wata, ke ma a kore ki. Ke ma haka zai zugo wata ta kashe aurenta, ke kuma kina gidan miji sai dake an ce za a miki kishi, sannan shi ma ya kore ki. A taƙaice dai, daga cikin hanyoyin da zai magance irin waɗannan matsalolin shine mutane su kula da yadda mata suka yi yawa a duniya. In an kula da yawan da mata suka yi yawa, wannan ta yi aure, sai mutum ya haƙura ya auri, ya nemi wata ya aura. Ma ba ka je ka riƙa alaƙa da matar wani ka ce sai ka kashe auren dan ka aura ba. Allah Ubangiji ka sa mu dace, ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.